وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci mai albarka daga wannan gidan talabishin na Alwisal, wanda a yau a wannan zama namu za mu tattauna ne akan wani zance mai muhimmancin gaske ga dukkan musulmi ya san shi kuma ya ɗora rayuwarsa a kai. Za mu ambaci wasu hanyoyi waɗanda dukkan musulmi idan ya bi su zai samu tsira a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shine hanyoyi na tsira. Ɗan adam a rayuwar da yake yi a duniya yana rayuwa ne a bisa tsarin Allah da tsarin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wanda yake neman zaman lafiya da kansa, ya gamu da Allah lami lafiya, to ya rayu akan abin da Allah ya so a rayu a kai da abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya umarci al'umma su rayu a kai. Yana da kyau mu ɗora kanmu akan hanyoyin da za mu samu tsira da kuɓuta daga wannan duniya, idan mun je lahira kuma a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala mu samu gidan aljanna. Akwai gaɓaɓɓun maganganu da zan ambata waɗanda za su taimaka mana wajen samun tsira. Na farko shine mutum ya nisanci dukkan ƙananan zunubai, ishtinabu muhaqqiratiz zunub. Yan zunuban da ake ganin ba su kai sun kawo ba, to wajibi ne mutum ya guje su. Wani lokacin bawa zai kasance yana saɓon Allah, sai ya ɗauka wannan zunubi da yake aikatawa ƙarami ne, bai kai ya kawo ba. To wannan yana daga cikin hanyar da yake halakar da ɗan adam. Yana yi, yana yi, yana yi, yana ganin kaɗan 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 ne, yana taruwa, sai ya zamanto ya zama mutum mai aikata babban zunubi. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, ya ruwaito mana hadisi wanda Imam Ahmad da Imam Tabarani sun fitar da wannan hadisi, kuma hadisi ne sahihi wadda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Iyyakum wa muhaqqiratu dhunub", koi nesa da ƙananan zunubai waɗanda ake gaba su kai sun kawo ba. Fa innahunna yajtami'na 'ala ar-rajuli hatta yuhliknahu. A hankali a hankali waɗannan ƙananan zunubai suna taruwa akan mutum har sai sun halakar da shi. Sai Annabi ya ambaci ƙananan zunubai da ɗan adam zai rinka aikatawa yau da gobe, yana ganin su ƙanana ne, to sai su taru a kansa har sai su zamanto sun halakar da shi, ya fada cikin fushin Allah tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi ya buga misali dangane da waɗannan zunubai da bayi suke aikatawa. Ya ce kamar mutum ne zai ɗauko itace ƙwaya ɗaya, wannan ma ya ɗauko itace ƙwaya ɗaya, wancan ya ɗauko ƙwaya ɗaya, wancan ya ɗauko ƙwaya ɗaya, suna haɗa waɗannan itatuwa a wuri guda, sai zo su hura wuta. Idan suka hura wuta sai su ƙone abin da suke so su ƙone. Kaga a nan gurin ice ƙwaya ɗaya bai isa a yi amfani da shi a ƙone wani abu ba, ƙwaya ɗaya, dole sai an haɗa da 'yan uwansa. So haka zunubi yake. Yayin da ɗan adam yake aikata zunubi, yayi ɗaya nan ƙarami, yayi ɗaya nan ƙarami, yayi ɗaya nan ƙarami, suna haɗuwa suna taruwa har sai sun kai wani munzalin da za su yi yawa. In sun yawan nan kuma shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za su halakar da bawa. Yana da kyau yan uwa mu guji aikata zunubi kowane iri ne, da babba da ƙarami. An ce kar kai ƙarami, ballantana ma babba. Wannan lalle tashbihun ne baligh min afsahin nasi sallallahu alaihi wasallama. Wannan buga misali ne mai kaiwa matuƙa daga mutumin da yake yafi kowa fasaha, shine Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Idan mun lura da wannan, yana nuna mana ashe koyaushe bawa yana da kyau ya rinka bibiyar ayyukan da yake yi. Idan aznabta dhanban fala tanzur ila sigharihi wanzur ila man asait. Idan za ka aikata zunubi, kada ka duba ƙarancin zunubin, cewa wannan ai zunubin kaɗan ne, bai kai ya kawo ba. Wanzur ila man asait, ka duba wa kake sabawa. Allahn da kake saba masa babba ne, ba ƙarami ba, tabaraka wa ta'ala. Shi sa wani malami yake faɗa a cikin waƙa, yana bayani dangane da nisantar zunubi, yana khalli zunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa. Ka nisanci zunubi da ƙaramin da babba, wannan shine takawa da tsoron Allah. Wasna akamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara, la taqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. Ka nisanci zunubi da ƙarami da babba, wannan shine takawa da tsoron Allah. Sannan kuma a rayuwarka ka rayu kamashin fauqa ardi shauki, kamar mutumin da yake tafiya ne akan ƙasa wadda yake akwai ƙayoyi. Yahdaru ma yara, yana jin tsoron abin da yake gani don kar ya taka. Yayin da aka ce ka kama tafiya, kana tafiya akan hanya, wannan hanyar akwai ƙayoyi, nan ƙaya, nan ƙaya, nan ƙaya, nan ƙaya, nan ƙaya, ko ina ƙaya. So idan ka zo, ashe za ka yi taka tsantsan don kada ka jefa ƙafarka a wurin da yake in ka taka ƙaya za ta fasa maka ƙafa ka ji rauni. To shine wasna kamashin fauqa arzi shauki yahzaru ma yara. Kada ka rena zunubi, ko mun ƙarancin zunubi. La tahqiranna saghiratan, kada ɗan ƙaramin zunubi ka ɗauke shi ka ga ba komai ba ne. Yace innal jibala min alhasa, ai dutse, mamakon dutse, babban dutse, shi ma ai an yi shi ne daga tsakuwa ne ya haɗu har sai da ya zama babban dutse. So yan uwana, wannan yana nuna mana wato muhimmancin mu nisanci aikata zunubi ko ya yake. Ka'ab, Allah ya masa rahama, yana faɗa cewa, Allah ji kansa, Allah yarda da shi, innal abda la yuznibu dhanba as-saghira wala yandamu alaihi wala yastaghfiru min. Bawa zai zo yana aikata zunubi wanda yake ƙarami, ba zai nadama ba, sannan ba zai nemi gafara ba. Fa ya'zamu inda Allah, sai wannan zunubi ya zama babba ne a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kai kana ganin zunubi ƙarami ne, kai baka yi istighfari ba, baka tuba ba, baka yi nadama akai ba, sai a hankali sai ya zama babba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, har sai ya zama kamar wani katon dutse. Sannan kuma ana samun bawa da zai zo ya aikata zunubi, ƙaramin zunubi, fa yandamu alai, sai ya nadama ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa yastaghfiru minhu, ya nemi gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai wannan zunubi sai ya zama ƙarami a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisi Imam al-Baihaqi ya fidda shi, ko wannan asar Imam al-Baihaqi ya fidda shi cikin Shu'abul Iman. Fudail ibn Iyad, Allah ya kara masa yadda, yake cewa bi qadri ma yasghuru dhanbu indaka kaza ya'zumu inda Allah. Iya gwargwadon yadda ka ɗauki zunubi ƙarami a wajen ka kai, to haka kuma zai zama babba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma duk lokacin da ka ɗauki zunubi babba ne kai a wajen ka babba ne, ya baka tsoro, kai istighfari, to kuma a lokacin zai zamanto ƙarami a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda ka girmama shi, ka tsoraci Ubangiji, ka tuba, to sai Allah ya mai da shi ƙarami, ya yi maka afuwa. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna ɗaukan wannan abu ya zama to ƙarami, zunubi, mutane suna aikata zunubi suna ɗaukan bai kai ya kawo ba, to ashe kuma babba ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Imam al-Hasan al-Basri, Allah ya ji kansa rahama, yana cewa man amila hasanatan wa in saghurat awrasathu nuran fi qalbihi.
Duk wanda ya kai aikata kyakkyawan aiki, ko mun ƙarancin aikin nan, insha Allah wannan zai gadar masa da haske a cikin zuciya. Allah ka azurta mu da aikata kyakkyawan aiki. Kyakkyawan aiki yana sa mutum ya samu hasken zuciya da karbuwa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa quwwatun fi amalihi, kyakkyawan aiki yana ƙara mutum ƙarfi wajen yin ainihin aiki. Kaji kana da karsashi wajen aikata aiki, kowane irin ibada ne. Sannan ya ce wa in amila sayyi'atan wa in saghurat, idan bawa ya aikata mummunan aiki ko mun ƙarancin wannan aikin, ya rena aikin nan, fahtaqaraha awrasathu zulman fi qalbihi wa da'afan fi amalihi, ko mun ƙarancin zunubi da bawa ya aikata sai ya ɗauki wannan zunubi bai kai ya kawo ba, to wannan zai sa wa bawa duhu a cikin zuciya, sannan kuma mutum zai samu rauni a cikin ayyukan da yake aikatawa yau da gobe. Wannan riwaya Imam al-Baihaqi ya kawo ta cikin Shu'abul Iman, Allah masa rahama. Ibn al-Qayyim yana cewa, Allah masa rahama, bayan waɗannan maganganu ya ce idza urifa hadha fastiqlalu al-abd al-ma'siyah, idan dai har an gane waɗannan maganganu da suke magana akan haɗarin aikata zunubi ko mun ƙarancin sa, to ashe bawa ya karanta zunubi yayi kaɗan, wannan ya ɗauke shi a matsayin zunubi kaɗan ne bai kai ya ba, wannan shine ainul jur'a ala Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana nuna yana da wato ƙarfin rai na saba wa Ubangiji. Ma'ana zunubin da zaka aikata ƙarami, kai kana ganin ƙarami ne a wurin Allah, sai ka ake aikata bai kai ya kawo ba, to wannan yana nuna kana da wani nau'i na tsageranci da nuna cewa zaka saba wa Ubangiji din kai tsaye. Sannan kuma wannan yana nuna ashe za ka samu rauni a cikin zuciya, haka ya faɗa Ibn al-Qayyim. Kuma wannan nau'i ne na mubaraza da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar mutum yana fito na fito ne da Allah. Allah kiyaye mu. Abu na biyu cikin hanyoyin da bawa zai samu tsira shine mutum ya nisanci mujahara. Abin da ake nufi da almujahara shine bayyana sabo a fili. Lallai sabo sabo ne, sabo a cikin ɗaki sabo ne, sabo a fili sabo ne, sabo a sama sabo ne, sabo a ƙasa sabo ne, sabo a cikin rami sabo ne, dukkan wani sabo sabo ne. Amma sabon da ya fi kowanne haɗari, ya fi kowanne fusata Ubangiji shine almujahara, wanda zai fito fili yana saba Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda za ga yau al'umma, subhanallah, ana tabarruj, mata suna fitowa suna fidda tsiraici, suna fusata Ubangiji. Allah ya hana yin tabarruji, fidda tsiraici. Mata suna fidda ado da kwalliya, suna nuna fitina ga al'umma, su sabbaba wa al'umma zina da fasikanci. A fito fili ba a jin tsoron kowa, saboda mutum yana gani yana rayuwa ne a kan kansa ba tare da wata doka da ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala za ta iya sarrafa shi ba. Duk macen da za ta fito ta bayyana tsiraicinta tana mujahara ne. Haka duk namiji da zai fito yana magana da mace, yana lalata da mace, ko yana wasa da mace, ko yana kama mace, ko na makamancin wannan, sunansa mujahara. Wanda yau gashi nan abin da ake yi, a ɗauki mutum yana zina, hasbunallahu wa ni'mal wakil. A haska mutum ko a nuna mutum yana riƙe mace, yana kaza da ita, yana kaza da ita a fili ana gani. Wannan haɗari ne ƙwarai da gaske. Ku nisanci mujahara, bayyana zunubi. Dukkan abin da za a yi na zunubi to kada a bayyana shi a fili, musamman abin da ya shafi harka ta mata ɗin nan. Irin yadda al'umma suka fada cikin wani yanayi mara kyau, mata tarbiyyar su ta nisanta sai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya zaɓa ya ware. Abu Hurairah ya rawaito hadisi ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Manzo Allah ce dukkan wata al'umma ta gaba ɗaya abin yi wa afuwa ne da rangwame sai waɗanda suke bayyana sabo, masu fitowa su yi sabo a fili. Manzo Allah ce wa inna min al-mujahara an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amalan thumma yusbihu wa qad satarahu Allah fa yaqulu ya fulan amiltu al-barihata kaza wa kaza. Yana cikin mujahara shine mutum ya aikata wani zunubi da daddare, ya wayi gari Allah ya rufa masa asiri, ba wanda ya san ya aikata wannan barna, amma ya fito yana kiran dan uwansa yana bashi labari cewa ya wani na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Wannan shine mujahara. Wa qad bata yasturuhu rabbuhu, annabi ya ce mutum ya wayi gari ubangijinsa yana ɓoye shi, ya rufe shi. Wa yusbihu yakshifu satrallahi alaihi tabaraka wa ta'ala, amma mutum ya wayi gari yana yaye suturar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya masa.
Kuma wannan yana faruwa da yawa, hatta alaƙa ta iyali ta aure, mutum ya je alaƙar aure da iyalinsa, ya zo ya fito fili yana wa al'umma bayani. A wurin masu shan shayi, a wurin cin abinci, a hotel, mutum ya fito yana bayanin abin da yake da iyalinsa, ko ya zo yana bayani wata barna da yake, ko ga mutum yana dukan ƙirji yana cewa ai shi ya lalata mata kaza, ko ya yi barna kaza, ko ya yi ta'addanci kaza, ko ya kashe mutum kaza. Ga sunan dai abubuwa na barna da shaye-shaye a fili, duk wannan mujahara ne. Caca a fili mujahara ne. Kin yin sallah mujahara ne da zunubi. Kaɗe-kaɗe, gayyatan makiɗa da mawaƙa a fili, a yi kiɗa, a yi rawa saboda an zo biki ko wani taro ko wani abu, sunansa mujahara. Manzo Allah ce duk al'umma ta za a yi mata afuwa da rangwame, amma banda waɗanda suke mujahara, suna fitowa fili su bayyana zunubi. So Allah Allah, mutane su ji tsoron Allah dangane da saba Ubangiji a fili. Ko ba komai, ko zunubin ne ma mutum ya yi shi a ɓoye ya ɗan fi dama dama, ba yabo ba ne ba, amma dai haɗarin ka fito fili kana bayyana wa Allah kiyaye mu. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Gabar magana ta uku shine hanyar tsira, cikin hanyar da za mu samu kuɓuta shine mu gaggauta tuba. Bawa ya zama mai tuba. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuba na ƙwarai, ba tuba irin ɗan muzuru ba, tuban da in kun yi ba za ku sake dawowa ba, shine at-taubatun nasuha. Tuban da yau in kai barna to ka tuba kenan, gobe ba za ka dawo ba. Amma mutum ya fada cikin sabon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yana aikatawa amma yana cewa zai tuba sai nan gaba, kamar yadda Imam mai Akhdari yake cewa wala yaqulu hatta yahdini Allah. A cewa mutum ya daina wani abu na barna sai ce a'a, a bar shi sai Allah ya shirye da shi, wannan ba daidai ba ne. At-taswif wa at-ta'jil fi tauba la yajuz, bai halatta jinkirta tuba ba da cewa saufa saufa sai nan gaba zan tuba, wannan haramun ne, bai halatta ba. Rayuwa gaba ɗaya a hannun Allah take, baka sani ba wataƙila gobe ba za ka tashi ba, yanzu ma za ka iya mutuwa. So me za ka ce Ubangiji yayin da ka wayi gari baka tuba ba, akwai zunubi a tattare da kai, me za ka ce wa Allah Tabaraka wa ta'ala? Idan mutuwa ta kiraye ka za ka ki amsawa? Dole za ka amsa, dole za ka je ka gana da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Al'allama Ibn al-Qayyim Allah masa rahama yake cewa lallai rashin gaggauta tuba wannan zunubi ne mai girman gaske, kuma wajibi ne al-mubadara ila tauba fardun, dole ne a yi gaggawa a tafi aji a tuba. Wala yajuzu ta'khiruha wa mata akharaha asa bit ta'khir. Duk lokacin da bawa ya jinkirta tuba to ya saba wa Allah, jinkirin da ya saba wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. So idan ya tuba din bayan ya jinkirta, to kuma ana bin sa bashin tuba da zai ƙara yi na yin jinkiri bai tuba da wuri ba. Wannan nukuta tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Bawa ya aikata zunubi, ya ƙi ya tuba akan lokaci, sai daga baya sai ya tuba. To idan ya tuba din Allah ya karɓi tuba, an yafe wannan zunubin, to kuma akwai wani zunubi da yake kansa na jinkirin tuban, na ƙin ya tuba da wuri, shi ma sai ya nemi gafarar Ubangiji da wannan barna da ya yi. Don ƙin tuba da wuri shi ma ta'addanci ne, barna ne, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafin Madarijus Salikin. Magana ce mai kyau kwarai-kwarai da gaske wanda ya kamata mu tuba zuwa ga Allah. Kullum bawa ya rinka kankan da kai, yana miƙa lamarinsa ga Ubangiji, kana mai addu'a, kana roƙon Allah, as'aluka bi izzika wa dhulli illa rahimtani ya Rabb. Ya Allah, ina roƙonka da ɗaukakanka da matsayinka, ya Allah kai mun rahama ka ji kaina. As'aluka bi quwwatika wa da'afi, ya Allah ina roƙonka da ƙarfinka, ni kuma ina da rauni. Wa bi ghinaka anni, ya Allah ina roƙonka saboda kai ka wadatu da barina, baka da buƙatar taimako na, ban isan taimake ka ba. Wa faqri ilaik, ya Allah ina da buƙata zuwa gare ka, ina neman kai mun afuwa. Hadhihi nasiyati al-kadhiba al-khati'a bayna yadayk, ga nasiyata, ga takwallumar kaina, ga madigata a gabanka ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ina neman afuwarka da yafiya. Irin waɗannan kalmomi ake so in ka zo tuba ka rinka gaya Ubangiji.
Ya Allah, na yi ƙarya, na yi zalunci, na yi kuskure, ina neman kai mun afuwa da rangwame. Abiduka siwa kathir, bayinka ba ni ba muna da yawa ya Allah, ina neman afuwa. Laisa li sayyidun siwak, ya Allah ba ni da wani ubangiji in ba kai ba, ba ni da jagora, ba ni da wanda zan nemi ya taimaka mu in ba kai ba. Wala malja wala manja minka illa ilaik, ya ubangiji ba mu matsira, ba maguda, ba mafaka, duk inda mutum ya je sai ya neme ka ya ubangiji, ina neman kai mun afuwa, kai mun rangwame. As'aluka mas'alatal miskin, ya Allah ina roƙonka roƙo irin na miskini mabuƙaci, sannan kuma ina ƙanƙan da kaina zuwa gare ka, ƙanƙan da kai irin na wanda yake ƙasƙantacce. Wa abtahilu ilayka ibtihala al-khadi'u dhalil wa ad'uka du'a al-kha'if al-dharir. Ya Allah ina roƙonka roƙo na mai tsoro, ina cikin tsoro da firgici gare ka ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ina roƙonka irin roƙon wanda ya ƙanƙan da kai, ya miƙa wuya, na tirsasa hanci na gare ka, idona ya zubar da hawaye ya Allah zuwa gare ka, zuciyata kuma ta kankanta zuwa gare ka. Su'ala man khada'at laka raqabatuhu wa raghima laka anfuhu wa fadat laka aynahu wa dhalla laka qalbuhu. Waɗannan kalmomi su ne kaɗan daga cikin misalai na abin da bawa ya kamata ya nuna wa Ubangiji yayin da ya zo roƙonsa. Ya Allah ina da buƙata ka taimaka mu, ya Allah kai mun afuwa, ya Allah tuba nake gare ka, ya Allah na yi kuskure, ya Allah ba da mai yafe mu in ba kai ba, ya Allah in baka ji kaina ba wa zai ji kaina, ya Allah in baka yi mun rahama ba wa zai mun rahama, ya Allah ina neman rangwame, ya Allah ina tuba. Irin waɗannan kalmomi ake so bawa ya yawaita maimaita su yayin da ya aikata dukkan wani zunubi. Ubangiji muke roƙo ya yafe mana, ya mana afuwa da rangwame. Ya man aludhu bihi fima u'amiluhu wa man a'udhu bihi fima uhadiruhu, la yajburu an-nasu azman anta kasiruhu wa la yuhayyiduna azman anta jabiruhu. Ya Allah muna neman afuwa da rangwame gare ka, kai muke neman tsaro da kariya da mafaka a cikin duk abin da muke da buri ko muke nema mu samu, ya Allah gare ka muke nema. Ya Allah duk wanda ka karya shi ba wanda zai iya ɗaura shi, ya Allah duk kuma wanda ka ɗora shi ya Allah ba wanda ya isa ya karya shi. Wannan idan bawa yana wannan yana nuna cewa zai yi wata tuba ko ya yi wata tuba wacce take karɓaɓɓiya ne a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Abu na huɗu cikin hanyoyin da za mu samu kuɓuta a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, dukkan abin da zai jawo mana musaba wa Allah to mu nisance shi. Allah ka yaye mu, Allah ka kiyaye mu. Dawa'il ma'asiya kenan, a wanda za su sa ta dalilin su zaka saba wa Allah to ka guje su. Idan an ce sai ka bi wannan hanya zaka je ga halaka to ka bi ta sai ka huta. Amma an ka ce sai ka bi ta to ka bi hanyar da za ka kai kanka halaka kenan. Mu duba wata kissa mai ban mamaki mai muhimmanci, mutumin da manzo Allah ya ba da labarin hadisi sahihi ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, mutumin da ya zo ya kashe mutum 99. 99 ya je ya samu wani mai bauta ya tambaye shi, ya ce innahu qatala 99 nafsan, ya kashe mutum 99. Fa hal li min tauba, zan tuba, akwai tuba? Wannan ba Allah ya ce da shi, ai baka isa ka tuba ba, ai ka kashe mutum 99 kuma za ka tuba? Sai ce to tunda babu tuba gare ni bari in ƙara da kai in cika ta na 100. Ya buge shi ya kashe shi. Ana nan Allah dai ya daɗa sa masa sha'awar ya tuba ɗin, sai ya daɗa zuwa ya samu wani malami, wancan mai ibada ya tambaya, mai bauta ba ilimi. Yanzu kuma ya zo tambayi wani malami wanda yake mai karatu, sai yake masa magana, ya ce yana so ya tuba. Ya kashe mutum 99, ya ƙara da na 100 kenan, suka zama 100 daidai. Wannan malami ya ce wa man yahulu bainaka wa bainat tauba, waye sai shiga tsakaninka da tuba? Sai ya ce to ya zai yi tuba? Muhallu shahid, sai ya ce masa ya bar wannan wuri, garin da ya zauna ya yi barna ya kakkashe mutanen nan, ya watsar da wannan gari ya bashi. Ya ce fa inna ardu so, dan gari ne na barna. So abin da ya dame mu a nan shine Idan har mutum yana zaune a wani wuri yana barna, yana saban Allah, to yayi hijira. Dan yana daga cikin ma'anar hijira shine ka ƙaurace wani abu na barna ko wani wuri da ake barna, ka tashi daga wurin ka koma wurin da zaka yi wa Allah bauta kamar yadda Allah yake so. Wannan ba Allah ya tashi daga wannan gari kamar yadda malami ya umarce shi, ya tashi daga wannan gari ya koma wani gari ya je tuba. A hanyarsa ta tafiya kafin ya isa wancan gari, falamman tasafa tariq, yayin da ya je rabin hanyar nan sai mutuwa ta zo masa, ya faɗi ya mutu a wannan hanya. Har Allah ya turo mala'iku suka yi jayayya akan gawarsa, mala'ikun rahama da mala'ikun azaba suka zo suka yi jayayya akan gawarsa. Wannan yana cewa nawa ne, wannan yana cewa nawa ne. Allah ya turo wani mala'ika na uku wanda yake shine alƙali, ya ce a auna a duba jikinsa, gangan jikinsa ina ne farin jayi. Sai aka auna aka duba garin da ya tafi zai je tuba ɗin nan gangan jikinsa ya farin jaye, kuma aka ce a tafi da shi, ya samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. So wannan yana daga cikin hanyoyin da za su kuɓutar da mu daga sabo, shine ijtinabu dawa'il ma'siya. Dukkan abin da za su jawo mana musaba a Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to mu nisance su. Yanzu mutum yana amfani da misalin waya, da wannan waya din yake browsing yana fidda tsiraici, to sai ya nisance ta tunda baya iya denawa, sai ya bata, sai ya samu wadda ba sai yayi browsing din ba ya fidda tsiraici. Yana zuwa wani guri ana kiɗa, ana rawa, ana alaka da mata, to sai ya je wurin zai yi saban, to sai daina zuwa. Ga san misalai da yawa wanda bawa ya kamata ya ɗauke su a matsayin abin buga misali a rayuwarsa. Ku nisanci sabo, ku nisanci duk abin da zai kai ku ga wannan sabo din. Ibnu Hajar, Allah ya masa rahama, ya faɗa cikin Fathul Bari a ƙarƙashin sharhin wannan hadisin, ya ce wannan hadisin yana nuna mana fihi fadlu at-tahawul min al-ard allati yusibu fiha al-insanu al-ma'siyah. An nuna mana a cikin wannan hadisin bawa ya ƙaura, ya tashi daga garin da yake aikata sabo ya koma garin da yake ba a aikata wannan sabo din, lima yaghlubu bi hukmi al-ada ala misli dhalika. Ya tuna ayyukan da yake aikatawa a wannan wuri ko a wannan gari, to sai ya ƙaurace wannan gari ya hijira kenan. Wannan magana ce mai kyau ƙwarai da gaske. So duk abin da zai kai mu ga musaba Allah, to mu nisance shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kullum yake ta yin wasiya ga ainihin wato sahabbansa dangane da su zamanto masu nesantan dukkan ƙofofi na sabo, duk abin da zai kai su su yi sabo su daina. Ya faɗa a cikin hadisi wanda yake sahihi ne ingantacce, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, iyyakum wal julus fi turuqat, ku nisanci zama akan hanya, ku nisanci zama akan hanya, zaman bakin titi. Suka ce ya manzan Allah, malana min majalisina bud, ba makawa za mu ci gaba da zama a wuraren da muke zama. Yace suka ce na tahaddathu fiha, wuri ne da muke zama muna zantawa. To sai manzan Allah ya ce to tunda kun ce sai kun zauna, fa idza abaitum illa al majlisa, in kun ki sai dai har dole sai kun zauna, fa atu tariqa haqqahu, to ku bawa hanya hakkinta, lalle ku bawa hanya hakkinta. Suka ce wa ma haqqu tariq ya rasulullah, menene hakkin hanya ya manzo Allah? Kamar wannan hadisi yana nuna mana duk wanda yake da sana'a ko yake zama a wurin da yake bakin hanya ne, bakin titi, to titi yana da hakki a kanka. Ko sana'a ko ba sana'a ba, ko zaman hira ko zaman dandali ko zaman majalisa ko ma waye da yake zama a wani wuri, to akwai hakki na hanya da ya kamata a bayar. Akwai ghaddul basar, lalle ne bawa ya kiyaye ganin shi, shine ghaddul basar. Sannan kuma annabi ya ce wa kaful adha wa raddus salam, duk abin da zai cutar da mutane ka kautar da shi. Sannan kuma raddus salam, ka ainihin juyar da sallama, idan an yi sallama sai amsa, assalamu alaikum wa rahmatullah, to sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba irin mutanen mu ka zo kai mutum sallama ka ce assalamu alaikum sai ce barka dai, ko kuma wani ya zo mai koyin sallama sai ce barkan ku dai. Sallama gaisuwan aljanna ne, wa tahiyyatun fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Gaisuwan aljanna shine faɗin assalamu alaikum, assalam assalam, har a gidan aljanna haka ake faɗa. Amma ka ga musulmi ya zo ya tarar da 'yan uwansa musulmi, ba zai musallama ba sai ce barkan ku dai, ko in nan boko ne ce excuse me, amma ba zai sallama ba. Ka ga mai gida a gidansa baya sallama, in ya zo kawai sai dai ya shigo ta waye gidansa ne, Saboda al'ada irin ta Bahaushe, wai mai gida wai ba sai ya sallama a gidansa ba. Al'ada irin ta Bahaushe, wai mutanen da suke gida wai ba sai sun sallama a gidajensu ba. Wadda wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Kuma muna fatan mutane za su ji tsoron Allah su gyara. Sannan manzo Allah ce wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. A rinka umarni da kyakkyawa kuma a hani akan mummuna. A yi umarni da kyakkyawa, a yi hani akan mummuna. Wannan zai taimaka ƙwarai ƙwarai da gaske. Duk wanda yake zama a bakin hanya to dole umarni da kyakkyawa. In kaga wani yayi abu mara kyau, to ka ce aikata mai kyau. In kaga wani yana cutar da wani, to ka tashi ka yi magana ka hana. In ba haka ba kuma ka daina zama a bakin hanya din. Wannan hadisi sahihi ne ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Abu na ƙarshe a wannan gaba shine dawwama, mutum ya zama mai yawaita istighfari, mutum ya yawaita tuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa a cikin hadisi ingantacce yake cewa wa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra. A rana ɗaya kullum nakan yi istighfari guda 100. Kullum sai na yi istighfari guda 100. A riwayar Abu Huraira, Abu Huraira Allah ƙara masa dace, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi aksar min 70 marra. Wallahi ina neman gafara, ina neman afuwa daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala kowace rana ina yin sama da guda 70, sama da guda 70. Idan har Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a rana ɗaya yana istighfari 100 ko sama da 70, to da ni da kai guda nawa ya kamata yi? Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah ga baki ɗayan ku ya ku mu'mine don ku samu rabauta. Wa nistaghfiru rabbakum thumma tubu ilai. Ku nemi gafara Ubangijinku, ku tuba. Neman afuwa wajibi ne, neman gafara wajibi ne. Idan har Annabi da Allah ya yafe masa zunubinsa yana neman gafara, to ina gani ko ga kai. Anan ya kamata mu dakata saboda yanayin lokaci. Abinda muka faɗa daidai muke roƙon Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe muna neman Allah ya mana afuwa ya kuma yi mana rangwame. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai kuma gamuwa na gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
وذكر فإن